Barkanku da kasancewa da ni Mustapha Muhammad Mustapha a cikin littafinmu mai suna Cutar da Kai, wanda Aisha A. Bagudu ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda a matuƙar harziki ta shiga ɗakin, zuciyarta kamar ta kama da wuta. Tana ƙarasa shiga cikin filin ɗakin idon ta ya sauka a kan shi. Tsaye yake a tsakiyar ɗakin, ya zuba hannuwan shi cikin aljihun wandonsa, yayin da idonsa ke rumtse yana ciza lips ɗinsa na ƙasa a hankali. Duk da bai buɗe idonsa ba, ya san ita ce ta shigo ɗakin, duba da yadda ya ji bugun zuciyarsa ya ƙara. Kallon sakan biyu ta yi masa ta ɗauke idonta a kan shi, ta ƙarasa da sauri ta buɗe durowa, ta ɗauko akwatin kayanta da ta zo da shi ƙasar, ta ajiye a kan gado, ta buɗe ta soma zuba kaya ɗaya bayan ɗaya a ciki. Still bai buɗe idon shi ya kalle ta ba, balle ya dakatar da ita daga abin da take ƙoƙarin yi. Ya ci gaba da ciza lips ɗinsa, hakan ya sa ta ji sabon ɓacin rai ya mamaye zuciyarta. Ta ji muddin bata bar masa gidan a lokacin ba, za ta iya mutuwa. Antizi ta shigo ɗakin cikin tsananin ɓacin hankali ta ƙarasa gare ta. Ta riƙe hannunta ba tare da ta kalli inda Aliyu ke tsaye ba. Hankalinta a matuƙar tashi ta soma magana. Mai kike ƙoƙarin yi saboda Allah? Ki yi haƙuri mana, duk fa abin bai kai haka ba. Idan rai ya ɓaci hankali baya ɓata Kisna. Ki dawo hankalinki ki natsu don girman Allah. Kar ki jawo abin da zai kawo ɓacin rai fiye da wanda muke ciki a yanzu. Tunda Antizi ta soma magana, Kisna bata furta komai ba. Ci gaba da zuba kayanta ta yi cikin akwati, zuciyarta na wani irin ciwo da raɗaɗi. Haka shi ma Aliyu bai ce komai ba, sai sake juya masa baya da yayi. Yana fitar da iska mai zafi ta tare da ɓacin rai. Kisna na shirya kaya, Antizi na ɗauka tana maida a cikin durowa tana bata haƙuri. Wani sabon kuka ne ya kubce mata, hawaye sai turere ne ya fitowa suke daga cikin ƙwayar idonta. Me kike so na yi ne Antizi? Shi ne fa da kanshi ya ce na bar mai gidansa. Ta yi maganar cikin matuƙar kuka wanda da ƙyar muryarta ta fito. Na sani, amma don Allah ki yi haƙuri ko za ki tafi ba yanzu ba. Saboda tashin hankalin da Momi za ta shiga. San Momi ba za ta ji daɗin faruwar hakan ba. Ta yi maganar tare da juyowa ta kalli inda Aliyu ke tsaye. Har lokacin tamkar babu wani halitta da ke motsi a kusa da shi. Ya Aliyu, ka bata haƙuri don Allah, sannan ka dakatar da ita. Don gaskiya ka yi kuskuren abin da ka yi. Sam bai dace ba. Banza ya da ita, ƙirjinsa na wani irin dokawa da ƙarfin gaske. Saboda me zai bata haƙuri bayan bai ga abin da ya mata ba? Idan za ta zauna ta zauna, idan za ta tafi ta daɗe ba ta tafi ba. Shi dai ba zai wani dakatar da ita ba. Ya yi magana a ransa yana mai da lumfashi. Kisna ta sake rushewa da wani sabon kuka mai matuƙar cin rai. Ganin ko kallonsa Aliyu bai yi ba balle ya kula Antizi da ke masa magana. Ta ɗaura kanta a kafaɗar Antizi, lumfashinta na barazanar ɗaukewa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Kisna, Kisna, Antizi ta kira sunanta a ruɗe, tare da rungume ta a jikinta suka zauna a bakin gado. Tana ci gaba da kiran sunanta. Da ƙyar Kisna ta jawo lumfashi ta sauke, zuciyarta na mata wani irin azababban zafi. Antizi ta miƙe ta tsiyaya mata ruwa a glass cup, ta miƙa mata. Ki sha ruwa Kisna, ko za ki ji sanyi. Babu musu Kisna ta karɓi cup ɗin ta kai bakinta ta kurɓi kaɗan, ta miƙa wa Antizi sauran. Antizi ta amsa ta ajiye ta ci gaba da bata baki. Ana cikin haka Aryan ya shigo ɗakin yana kuka. Aliyu ya juyo a hankali ya yi taku ɗaya, yana ƙoƙarin kamo shi zuwa gare shi. Amma tuni yaron ya ƙarasa wurin uwarsa da ke kuka, tamkar ranta zai bar gangan jikinta. Ya haura kan gadon ya rungume ta ta baya yana furta mata kalmar. Sorry mommy, daddy ne ya sa ki kuka ko? Ki yi shiru ki daina kuka, zan rama miki kin ji? Kukanta ne ya ƙara akan wanda take. Ta juyo ta rungume shi a jikinta tana shishsheƙar kuka. Tamkar ranta zai fita. Hawayen tausayinsu ne ya shiga gangaro ma Antizi. A nasa Aliyu ya fita daga ɗakin ya shiga ɗakin da Arif ke kwance. Ya zauna a gefen shi tare da tsura masa idon shi yana kallon sa. Ganin yadda yake lumfashi ya sa shi sauke lumfashi da ajiyar zuciya. Ya ɗaura hannun shi a saman suman yaron yana shafawa a hankali. Yana jin wani irin sanyi a zuciyar shi. Dan da wani abu ya samu ɗansa da sai ya yi destroying ɗin rayuwarta. Da sai ya yi mata abin da har ta koma ga Allah ba za ta taɓa mantawa ba. Sauƙinta ɗaya yana lumfashi, amma har yanzu ba zai batta ba har sai ya ga miƙewar ɗansa. Idan kika ji an ce wa mutum ya yi haƙuri bisa ga wani abu da ya faru, to an cuce shi ne. Idan kika bar gidan Aliyu da sunan yaji ko rabuwa da shi, ina zaki? Kin dai san ba inda zaki kuma baki da masauki a gidan Daddy. Idan kin manta abin da Daddy ya ce, to bari na tuna maki. Cewa ya matuƙar ba ziyara arziki za ta kawo ki gidansa ba, baya son ganin ki da sunan matsala don baki da masauki a gidansa. Kuma duk ranar da kika kashe aurenki da Aliyu, sai dai ki nemi wani uban amma ba shi ba. Zan roƙe ki da ki ƙara haƙuri Kisna. Ki zauna a gidanki, kada ki ɗauki maganar Aliyu da muhimmanci da zai sa ki bar gidan nan. Wani sabon kuka ta rushe mata da shi, tare da zubewa ƙasa tana ƙanƙame da Aryan da ke rungume a jikinta. Shi kenan haka zan ƙara rayuwata cikin ƙunci da masifa da tashin hankali. Mai yasa Momi da Daddy suka kasa fahimta ta akan Aliyu? Me yasa suka fi son shi fiye da ni da suka yi masalar zuwa duniya? Antizi ta miƙe tsaye cikin tsananin tashin hankali ta ce, wannan soyayyar daga Allah ce Kisna, da kuma kyautatawar da ya masu. Kin sani na sani, kowa ma ya sani a cikin 'yan uwa. Aliyu mutumin kirki ne.
Ni yanzu babu abin da zan ce maki da ya wuce ki yi haƙuri. Sannan ki yi ƙoƙari ki adana damuwarki kafin Momi ta dawo gidan nan. Sannan waɗannan kayan su ma ki ƙarasa maida su cikin durowa. Zan je mu yi magana da Aliyu. Ta ƙarasa magana tana fita daga ɗakin. Kai tsaye falon ƙasa ta zarce domin magana da Aliyu, sai dai bata same shi a nan ba. Sai Nasir da Samir da Safiya ta samu, zaune tamkar waɗanda aka turo wa saƙon mutuwa. Ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, "Ina yaya Aliyu, ko ya fita ne?" Safiya da Nasir ne suka haɗa baki wurin bata amsa. Bai sauko ba, yana sama, yayin da har lokacin Samir ya kasa furta komai, sannan ya kasa aiwatar da komai don jin zuciyarsa yake kamar za ta kama da wuta. Yau da wani ne ba Aliyu ba yi ma Kisna wannan wulaƙancin, Allah ne kaɗai zai raba su, amma akan Aliyu babu abin da zai iya yi. Ko Daɗi ya je ya yi magana akan lamarin sai ya ɓata masa rai. Bare matsayin Aliyu ya zarta komai a zuciyarsa. Har Anti ta juya za ta koma sama. Ta tsaya ba tare da ta juyo ba ta ce, "Don Allah Abban Junior, ka dawo daidai, kar Momi ta dawo ta fahimci wani abu. Wannan matsalar tsakaninsu ne, kuma insha Allahu komai zai dawo normal yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Tsakanin miji da mata sai Allah, ko mutum ya shiga faɗan kunya zai ji." Ta yi masa hannunka mai sanda saboda lura da ta yi gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Tana gama faɗin haka ta hau sama da sauri ta shiga ɗakin Momi. Nan ta same shi zaune ya tasa Aryan gaba yana kallon sa. Hawaye na tsiyayowa daga idon shi. Jin motsin shigowar mutum ya sa ya yi saurin ɗauke hawayensa da hannunsa. Sai dai ya makaro don ta riga ta gani. Girgiza kai ta yi sannan ta samu wuri ta zauna akan kujera tana kallon sa. "Yaya Aliyu." Ta kira sunansa jikinta a sanyaye. "Allah ka canza gaskiya. Ban ji daɗin abin da kai wa Kisna ba. Kuma na san ko Momi na nan kai za ta ba wa rashin gaskiya akan abin da ya faru." Ina da dalili na na yin haka. Barinta gidan nan shine abin da zuciyata ta yanke a kanta. Idan ta ga za ta iya ta ci gaba da zama a gidan nan, ko kuma idan ba za ta iya ba ga hanya nan. Don Allah kar ki sake ba ta haƙuri akan lallai sai ta zauna. Ki bari ta wuce don nima na fi buƙatar hakan. Aliyu, ka kuwa san abin da kake faɗa kuwa? Kama ajiye batun auratayya da ke tsakaninku. Kai da Kisna ‘yan uwa ne na jini. Ka sa wa ranka Aliyu, muddin da rai kuna tare da Kisna. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ku. Stop saying that, Zainab. I do not like it. Ina mugun ganin girma da mutuncinki, saboda ke ɗin mai mutunci ce kowa ya sani. Ba zan daina faɗin haka ba yayi Aliyu, saboda bayan jini na ‘yan uwantaka akwai wani jini na musamman da ke cikin jikinku. Ko ka ƙi ka so Kisna abu guda ne. Dan Allah ki daina faɗin haka, kina masifar ɓata min rai wallahi. Babu wani ɓacin rai, haƙuri ma ya kamata ka je ka bata. Wannan maganan ma ba mai yiwuwa ba ne dan Allah. Ki daina faɗin haka, bana so, ina ganin girman ki Zainab. Saboda me zan bata haƙuri? Laifin me ne mata da zan bata haƙuri? Yayi magana da tambayar a jere ransa na sake ɓaci, sannan ya ci gaba da magana cikin zafin zuciya. Bana tunanin abin da na yi ya saɓa wa shari'a. To saboda me kike tunanin zan bata haƙuri? Yayi maganar yana riƙe hannun Arif, yana jin yadda hannunsa ya sanyi. Yanzu kana son fahimtar da ni ba kai kuskure ba kenan? Kin kasa fahimta na ne kawai saboda kina ganin kamar na yi kuskure. Alhalin ni kuma na san babu kuskuren da. Yayi shiru ya kasa ƙarasa maganarsa yana kallon ƙofar ɗakin. Ita ma Anti Zee ƙofar ta bi da kallo. Ganin Kisna a tsaye idan tana tsiyar da ruwan hawaye. Muryarta cikin kuka ta ce, "Ki yadda Anti Zee bai min laifin komai ba. Ni kuma na ɗauki laifina. Ya dai kasa min uzuri ne, amma na san ni ce da laifi wallahi." Ta rintsa idonta, wasu hawaye masu zafi da ciwo suka gangaro mata. Ni kaina a yanzu zan so rabuwa da shi, sai dai ba zan iya kallon idon shi na ce na tsane shi ko na ce ba na buƙatar rayuwa da shi ba, saboda darajar ‘ya'yana. Ba zan iya kallon idanun uban ‘ya'yana na ce ba na son shi ba, ko na ce ba na buƙatar haɗuwa da shi a lahira ba, kamar yadda ya faɗa min. A fusace ce, "Kin ji abin da wannan wawuyar take cewa ko Zainab? Wato ma darajar ‘ya'yanta take wa. Ai dama na san abin da ke zuciyarki kenan. Shi yasa nake son raba ki da su gaba ɗaya na canza masu uwa." Ta yi saurin katse masa hanzari ta hanyar cewa, "Duk abin da zaka faɗa yaya Aliyu ka faɗa, amma ba za ka taɓa canza ni a wurin su Aryan ba, saboda ni ce nan na ɗauki cikinsu na tsawon wata 9 na yi naƙudar su. Ni yanzu abin da za ka yi min tunda baka buƙatar zamana da kai, ka taimaka ka wanke ni a wurin mahaifina, tunda na yi iyakan ƙoƙari na mu sasanta kanmu, mu yi zaman lafiya da juna amma ka ƙi. Ba dai baka son zama da ni ba, to ka taimaka ka wanke ni a wurin iyayena kafin ka sauwaƙe min aurenka da ke kaina." Tunda ta fara magana ya ɗauki kanshi a kanta, sai dai jin maganar ta na ƙarshe ya sa ya ɗago kanshi a hankali, ya yi mata wani kallon banza sannan ya ɗauke kanshi. Ya ci gaba da kallon Arif, zuciyarsa na masa wani irin tuttuƙin baƙin ciki. Sosai Anti Zee ta tausaya wa halin da Kisna take ciki. Gashi dai a shirye take da ta sadaukar da rayuwanta a kan shi, amma ya kasa fahimtar Kisnar da da ta yanzu akwai bambanci.
Yaya Aliyu, kar ka biye wa zuciyarka, ka yi haƙuri don Allah. Kar ka biye wa maganar Kisna, tana cikin ɓacin rai ne. Kar ka yi wa rayuwar aurenku na kasu, alhalin kuna buƙatar junanku. Ka tsaya ka duba rayuwar 'ya'yan wasu. Uwar wani da ɗan wani sai Allah, babu wanda zai iya kula da su Aryan kamar Kisna. Ka bar ta a gidan 'ya'yanta da ita kaɗai suka saba. Sannan ina kake tunanin za ta idan ka sake ta? Tunda ka san abin da Daddy ya ce mata, ka yi haƙuri don Allah. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci, sannan sautin muryar Kisna ya kara da ɗakin. Ki daina ba shi haƙuri, Aunty Zee. Ki bari ya yi abin da duk zuciyarsa ta yanke masa. Ko Daddy da Mommy sun ƙi ansata a matsayinsu na iyayena, zan bi duniya. Zan kwashe yarana mu bi duniya tare, don ba zan bar ko ɗaya ba. Ya sake ɗagowa a matuƙar fusace yana kallon ta da jajayen idanun shi. Da wane yaran zaki bi duniya? Ya yi maganar kamar zai cinye ta. Idan zaki bi duniya, ki bi duniya ke kaɗai. Kar ma ki tsaya a iya duniyar mutane. Ki zarce wata duniyar ma, I don't care, amma ba da yarana ba. Ya ƙarasa maganar yana barin inda yake, ya iso gabanta ya tsaya suna shaƙar lumfashin juna. Idan za ki yawon duniya ki tafi ke kaɗai, kar ki sake ambato yarana a ciki, ok? Lokacin da na yi ɗawainiya da cikinsu kana ina? Ta kai hannunta ƙirjin shi tana nunawa. Jijiyoyin wayan tana miƙewa saboda tashin hankali da jin ɗacin maganarsa. Kana ina na ce, kana ina na ɗauki tsawon kwanaki 7 ina naƙudar su? Ka san yadda ake ciki ko ka san yadda ake naƙuda? Bare ka faɗa min magana akan ‘ya'yana. Ka bani amsa, tambayar ka nake. Ta dinga magana tana nuna ƙirjinsa tare da tura shi yana ja da baya. Ganin kamar ta fara fita hayyacinta ya damƙe kafaɗarta ya haɗe da bango. Shut up, Kisna, I said shut up or else I will get you lost. Ya ci gaba da magana cikin zafin rai. Are you insane? Ko kina hauka ne kike ture ni? Ko kin soma shaye-shaye ne? Ko kuma tsohon haukan rashin mutuncin ki ne ya soma? All right, ai na san ba za ki taɓa canzawa ba. Dan idan kai shekara 100 baka haɗu da mutum ba, duk ranar da ka haɗu da shi kar ka tambayi halinsa, dan halinsa na nan bai canza ba. Da wannan halin kike tunanin za ki mallaki zuciyata? Daddy, me yasa kake sa Mommy kuka? Suka jiyo sautin muryar Aryan yana kuka har da shishshiƙa. Kullum kana sa Mommy kuka, bana son ka. Tunda kana sa Mommy kuka, daga yau kai ba Daddy na ba ne. Babu ni babu kai. Ya riƙo hannun Aryan da niyyar rungume shi. Yaron ya fiske hannunsa, ya ƙarasa jikin Kisna yana goge mata hawaye. Stop crying, Mommy. I will take grandma to punish him. Wasu hawaye suka sake gangaro mata, ya sake goge mata. Ta ƙarasa ta ɗauki Arif ta sa shi a kafaɗanta, ta riƙe hannun Aryan suka bar ɗakin. Kaga abin da kake ƙoƙarin haddasawa ko? Wannan ƙaramin yaron da bai san meye damuwa ba. Amma yanzu saboda ganin uwarsa cikin damuwa, ya damu ko kuma ana son gurɓatan man da rayuwar yaro. Ya ɗauka ni ɗin mugu ne. Don Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce, kar ka sake tada maganar. Lumfashi ya sauke, jikinsa ya yi matuƙar yin sanyi. Ya juya ya fita zuwa harabar gidan, kanshi kamar zai kama da wuta. Nasir da ke zaune ya kalli Samir. Tashi mu bi shi mu shawo kanshi. Samir ya masa banza, ganin haka Nasir ya sa ya miƙe ya fita. Aliyu yana tsaye hannunsa yana dafe da goshinsa, ɗayan hannunsa yana cikin aljihunsa. Nasir ya ƙaraso ya riƙe hannunsa ya nufi lambun gidan da shi, ba tare da ya ce uffan ba, shi ma ya bi shi a baya har suka shiga. Ya zaunar da shi ya koma ya ɗauko ruwa mai sanyi ya ɓalla marfin ya bashi. Ka sha ka ji sanyi. A hankali ya ansa, ya kafa bakinsa a bakin goran, bai sauke ba sai da ya shanye tas. Yana ajiye goran Nasir ya fara magana cikin fushi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kar ka ɗauka ko na shiga wa Kisna ne, a'a, ina faɗa maka gaskiya ne. A matsayina na ɗan uwanka kuma abokinka, saboda bai dace ba ko wata kai ma haka ba Kisna ba. Zan tsaya tsayin daka na ga na faɗa maka gaskiya. Shi ma Samir bai ji daɗin abin da kai ba, ya dai kasa saka baki ne bisa wani dalili nashi. Ko baka duba darajar kowa ba, ka duba darajar Samir, mutumin da rayuwarsa ne kaɗai ba zai iya baka ba, mutumin da kai da kanka ka sha faɗa min yadda kuka yi rayuwa tare. Haba Muradi, ai ko mutuwa tana jin kunyar iyaye. ‘Ya'yan nan fa yaranta ne, ba za ta so abin da zai cutar da su ba, sannan duk son ka da su ba za ya kai nata ba. Nasir ya daɗe yana masa magana, jikinsa duk ya yi sanyi. Sai lokacin ya fara tunanin yanayin da Samir ya shiga a lokacin yake wa Kisna tijara. Kenan haushinsa ya ji komi? Ya yi tambayar yana duban Nasir. Idan kuwa haushi ya ji to lalle jini ba ƙarya ba ne. Amma har an zo lokacin da Samir zai yi fushi a tsakanin shi da Kisna. Sun daɗe zaune a lambun Nasir na sanar da shi gaskiya. Misalin ƙarfe 5 Momi ta shigo falon. Anti Zee da Safiya ne zaune a falon. Assalamu alaikum ta furta a hankali tana ƙarasa shigowa. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu gare ta. Wa alaiki salam tare da miƙewa. Suka amshi ledojin da ke riƙe a hannunta ta zauna akan kujera. Ya Allah, ta furta a hankali. Ina waɗannan sojojin suke? Ban ji motsinsu ba. Safiya da Anti Zee suka kalli juna sannan Zee ta ce, suna sama tare da mahaifiyarsu. Bari na kawo miki ruwa ki sha, sai na je na ɗauko miki su. Ta ƙarasa maganar tana shiga kicin. Bayan kamar sakan 2 ta fito hannunta riƙe da jug da glass cup. Ta tsiyaye ruwa ta miƙa mata. Ta ajiye ruwan a saman tebur sannan ta juya ta hau sama. Momi ta kalli Safiya. Ina Nasir? Suna ɓangaren Samir ne ko suna lambu? Eh, ta ce mata ta bata amsa. Suna zaune Anti Zee ta dawo.
Momi bacci suke daga su har mahaifiyar tasu. Ta faɗi hakan don kar Momi ta gano komai. Bacci a daidai wannan lokacin? Ki koma ki taso ta, ga waya na so mata. Ta buɗe ledar da ta shigo da ita ta miƙa wa Antizi. Gashi nan, ki tashi ta ki bata. Kai Momi, gaskiya ta gode. Kisna za ta dawo online kenan. Wayar ta yi kyau sosai. 500,000 kenan a kuɗinmu na Najeriya. Zaro ido Antizi ta yi. Haka waya yake da tsada a nan? Sosai kuwa, ai wayoyi sun fi sauƙi a Najeriya. Nan dai Antizi ta ci gaba da jan Momi da hira. Daga ƙarshe Nasir ya kira Safiya a waya ta yi masa sallama ta wuce. Antizi ta shiga kicin domin ɗaura abincin dare. Haka nan jikin Momi ya dinga bata akwai abin da ya faru a gidan. Dan har kusan 8 na dare bata ga yaran ba, hankalinta ya ki kwanciya. Gashi ita kanta Kisna ba su haɗu ba. Ta kalli abincin da Antizi ta kawo mata, ba ta jin za ta iya sawa cikinta komai ba tare da ta ɗaura idonta akan jikokinta ba. Ta miƙe ta sanya slippers ta fito daga ɗakinta. Ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin su, har za ta tura sai ta yi tunanin watakila Aliyu yana ciki. Ta yi knocking tare da sallama. Aliyu ne ya taso sanye da jallabiya, ya buɗe ƙofar, ganin Momi ce tsaye sha jinin jikinsa. Sai dai ƙoƙarin sawa jikinsa jarumta, cikin girmamawa ya ce, "Barka da dare Momi, kina buƙatar wani abu ne?" Girgiza masa kai ta yi kana ta ce, "Yaran nan na zo dubawa, tunda na dawo kasuwa ban sanya sa idona ba. Daga su har uwarsu." Shiru ya yi don shi kanshi baya son Momi ta san abin da ya faru. Idan ya hana ta ganin su za ta fahimci wani abu. Idan ya barta ta ga hannun Arif hankalinta zai tashi fiye da na ɗazu, duk da ba wani ciwo ba ne. Hannun da ya yi sanyi ne saboda shock ɗin da ya samu. Matsawa ya bata hanya ta shigo ɗakin. A kan gado ta hango su kwance lulluɓe a saman gado. Kisna na zaune a gefen su. Jingine da gado ta tafka tagumi. Tana ganin Momi ta sako tana wayan cewa, "Momi ki yi haƙuri, kin ji ni shiru ko? Wallahi tunda kika fita kaina ke ciwo. Shine na kwanta har yanzu ma ban daina jin ciwon kan ba." Momi ta zuba mata ido tana nazarinta, sannan ta ƙarasa wurin yaran ta shafa kansu. Ta yi ƙasa da hannunta zuwa ƙirjinsu, ta ji lumfashinsu na sauka yadda ya kamata. Ta rankwafo ta suɓuce goshinsu ta dawo kan Kisna. "Ki yi ƙoƙari ki ga likita, kada ki tsaya gida shan magani." A tare Kisna da Aliyu suka ɗago suka kalli juna. Ƙirjinsu na bugawa da sauri. Momi kuwa tana gama magana ta masa sai da safe ta fita. Aliyu ya kulle ƙofa ya hau saman katifa ya rigingine. Rungume da hannunsa yana tunanin maganar Momi. Da alamun ta ɗauka ciki ne da Kisna. Har kusan bayan dare Kisna bata rantsa ba, tana kwance kusa da 'ya'yanta. Shi ma ba rantsawa yayi ba, tunani ne ya sha kan shi. Ta kai hannu ta jawo ledar da Antizi ta shigo mata da shi. Tana buɗawa wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Uwa kenan, hakika duk wanda ya rasa uwa ya yi kuka. Ta san ta siya mata waya ne a matsayinta na 'yarta, ta kuma kwantar mata da hankali don ta zauna da Aliyu. Gashi kuma wanda take yi don shi ya ki kwantar da kai su zauna lafiya. Ta miƙe don ta sa wayar caji, motsin leda ya tadar da Arif ya miƙe zaune. Aliyu ya yi saurin kamo masa jikinsa ya rungume shi. "Za ka ci abinci ne?" Yaron ya girgiza masa kai yana cewa, "Ti." Da sauri ya sauko yana ƙoƙarin fita ta riga shi fita. Dole ya dawo ya zauna riƙe da shi. Bata daɗe ba ta dawo hannunta riƙe da kwaf ɗin ti. Ta miƙa masa ya amsa ya soma bashi. Can shi ma Aryan ya farka, ta ɗauko shi ta bashi sauran ti ɗin wanda Arif ya sha. Ta kwantar da shi, ta shiga bayi don ba ta jin za ta iya rumtsawa. Ta ɗauro alwala ta fito. Lokacin ya kwantar da Arif kusa da Aryan, sai dai idanunsu biyu yana lallaɓa su don su koma bacci. Tana zaune bayan ta idar da sallah ta fashe da kuka. Yaranta da ke kwance suka sauko a gigice, suka ƙaraso gabanta suka rungume ta. Kuka take su ma suna kuka kamar ana zarar ransu. Kuka yaran suke sosai saboda ganin halin da take ciki. Gashi dai ba su da cikakken wayo da za su ce ga dalilin kukanta. Sai dai suna jin zafin halin kunci da mahaifiyarsu take ciki. A hankali ta rungume su jikinta tana ci gaba da kuka. "Allah ka sa Daɗi ya daina saka Momi kuka, ka sa ya bata farin ciki. Ki daina kuka kin ji Momi?" Aryan ne yake magana, shi ko Arif ganin ɗan uwansa da mamansa na kuka ya sa shi kuka. "Na gode ɗana, na yi da kuka kaji. Allah ya yi muku albarka, na gode muku. Kuma na gode ma Allah da ya azurta ni da samun yara irin ku masu tausayi, Allah ya muku albarka." Ta ƙarasa maganar tana shafa kansu. A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin marubuciyar littafin Aisha A. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.